Saƙon dai ya fara ne da gaisuwa da kuma fatan alkhairi ga mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Usainu Gumel, wanda saƙon ke cewa duk da yake dai a halin yanzu na sami yanayi na canjin aiki, to amma ya zama dole ne amfani da wannan dama na kuma aike da wannan saƙo na musamman. Alabashi ina fata kwamishinan 'yan sandan na jihar Kano zai ji saƙona. Domin kuwa a iya zaman da na yi a jihar Kano na gani haƙƙi ne a kaina na ambata irin namijin ƙoƙarin da kai domin dai yaba maka, a cewar tsohon mataimakin kwamishinan 'yan sandan da aka yi wa canjin aiki daga nan Kano zuwa jihar Legas, ACP Daniel Ese Ama. Kuma har wa yau tsohon baturen 'yan sanda na ƙaramar hukumar Nasarawa da ke nan Kano. Saƙon ya ci gaba da cewa jihar Kano jiha ce dai da Allah ya albarkace ta da mutane daban-daban waɗanda kuma ke da nasarori mabambanta. To amma ka san yanayi na rayuwa da al'amura daban-daban, ba abin da ba a rasa ƙalubale a ciki. Musamman ma abin da a halin yanzu ya fi addabar jihar Kano, sha'ani irin na 'yan daba. Wato dai matasa 'yan sara suka da karunguman makamai su kuma afkawa mutane. To amma dai na yi imanin cewa a iya ɗan lokacin da kai a jihar Kano, ka yi ƙoƙari wajen tabbatar da cewa al'ummar gari za su ci gaba da yabawa da kuma gamsuwa da 'yan sanda. A cewar saƙon na Daniel Ama. Ya ci gaba da cewa daga nazarta da kuma bibiyar da na yi yadda kai amfani da ƙwarewa wajen tafiyar da al'amuran da suka kunno kai a zaɓen shekarar 2023 nan da ya kammala watanni da suka gabata, an samu ƙalubale babu adadi. To amma dai cikin ikon Allah ba ma 'yan sanda ba, duk wani mutum a nan Kano da zai maka adalci ya ga yadda kai amfani da ƙwarewa da kuma haɗin kai wajen ganin cewa komai ya tafi daidai ba tare da an raunata ko kuma hallaka wani ba. A ɓangaren cikin gida kuwa na sha'ani irin namu na 'yan sanda, a cewar Daniel Ama, yadda kake gudanar da shugabanci da kuma jagoranci al'amari ne da ma iya cewar a tarihi ba a taɓa yin irinsa ba. Domin kuwa babu wani sauran ƙorafi da duka wani al'amari na 'yan kunji-kunji da aka saba ji a baya. Ya ce a matsayina na matashin ɗan sanda wanda a halin yanzu nake ta faɗi tashin wajen ganin cewa na koyi irin kyawawan ɗabi'un da irin ku na gaba da mu ke yi. Mai girma kwamishinan 'yan sanda, ya zama dole ne amfani da wannan dama na kuma yaba maka, domin kuwa ka yi amfani da tarin ƙwarewarka na shekara da shekaru da kuma irin iliminka wajen warware al'amura masu yawan gaske. ACP Daniel Ama ya ci gaba da cewa a wannan gaba ne zan yi amfani da wannan dama, duk da yake dai yanayin zantawarmu da haɗuwarmu a halin yanzu dole zai zama ƙaranci. Domin kuwa sha'ani na yanayin aiki an ɗauke ni daga jihar Kano na kuma koma jihar Legas da aiki. To amma wannan, mai girma kwamishinan 'yan sanda, ba shi ne yake nuna cewar alaƙar mu ta yanke ba. Ne maka fatan alheri tare kuma da fatan jihar Kano har ma da mu 'yan sanda za mu ci gaba da amfana da irin ƙwarewarka da kuma salon shugabancinka da halin yanzu muke gamsuwa. Daga ƙarshe ne maka fatan alkhairi da kuma addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya raba ka da aikin ɗan sanda lafiya da kuma al'ummar jihar Kano baki ɗaya su ci gaba da amfana da irin namijin ƙoƙari da kuma basirar ka wajen warware al'amura masu tarin wahalar gaske. Ka huta lafiya, mataimakin kwamishinan 'yan sanda Daniel Ese Ama, da a halin yanzu aka yi min canjin aiki zuwa jihar Legas.